الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، wannan zaman kuma da za mu yi, za mu tuna ma juna abin da ya shafi son Allah da son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Son Allah da son Annabi ya kamata ya fi komai, ya zamanto shine tsololuwa a cikin aikinmu, kuma yana cikin aikin zutace, saboda kowa yana da'awa. Duk firakin musulmi in ka haɗa su, kowa zai ce maka yana son Allah, yana son Annabi. To amma hakikatan wanda son Allah da son Annabi ya zan gaskiya gare su cikin taron nan, cikin 73 na guda ɗaya ne. Wane ne shi? Allah ya san shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin suna da sifa, ita ce sifar da in mutum ya same ta a rayuwar shi ya san yana cikin masu son Allah da Annabi. Son Allah da son Annabi rukuni ne, wajibi ne, dole ne a same shi cikin rayuwarka kai musulmi. Son Allah da Annabi shine tauhidi. Wanda ya tsaida tauhidi, wanda ya ikhlasi, wanda ya kaɗaita Allah, wannan masoyin Allah ne, masoyin Annabi. Wanda ya aikin da Allah ya ce a yi, yana son Allah, yana son Annabi. Wanda ya nesa da abin da sabon Allah da Allah ya ce kar a yi, ya yi nesa da shi, to mutumin yana son Allah, yana Annabi. To kenan a taƙaice da'a, biyayya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. A wani hadisin qudsi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito ne shi, yace Allah ya ce: ana aghna shuraka an shirk, faman amila amalan fa ashraka fihi ghairi fa ana bari'un wa huwa kulluhu lilladhi ashrak. Duk wanda ya wani aiki, aikin da ake neman lada, ya tara Allah da wani a cikin wannan aikin, to Allah baya son wannan aikin, ba zai isa gurin Allah ba, ba zai isa gurin Allah ba ko mithqala zarra. Duk abin da aka yi aikin nan duk Allah ya bar ma wannan wanda aka tara shi aka gama shi da Allah. Ma'ana wanda ya yi sallah, ya yi sallah, cikin sallar shi ya sa wani ciki, ma'ana ga rabon wani, sai Allah ya bar ma wannan in. Allah baya karɓa ya abin da yake khalis, wanda aka yi shi dan shi, shi kadai subhanahu wa ta'ala. To don haka nan ake gwada soyayya Allah nan take fita ƙarara. Thabata fi sahih, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya muna hadisin gunan iri uku daga cikin malamai, daga cikin mutane yawmal qiyama, su ne awwal ma tusa'ar bihim nar, farkon wanda za a hasauta da su, iri uku ga mutane. Na ɗaya, ƙare, makaranci ne, Alaramma ne. Na biyu, mujahid, jarumi, garzan yaƙi. Na uku, wani ne mai hali mai yawan sadaka. To wa'annan duka aikin da suka yi kowa san aiki ne na gari. Ƙare yana karatu, yana karantarwa, yana koyarwa, duniya duk ta sani, ana ta yaba sunan shi ya bazu a duniya. Na biyu kuma mujahidi ne, jarumi, ya dake har aka kashe shi fi sabilillah, ya tafi zuwa gurin Allah. Na uku kuma mai yawan sadaka, kowa ya san mutumin ya yi sadaka, ya bai ma kowa, ya ba ma wani. Wannan aikin dai mu dai a zahiri ba mu isa ba mu ce komai. To amma da yake can gurin Allah, Allah ya duba zutace, don haka aka ce min a'malul qulub. Da ya duba sai ga niyyar wannan makarancin, niyyar shi a yabe shi, yana so a yi ta yabon shi, a ce shi yawa ne, shi Alaramma ne, shi malami ne, shi kaza. Da yake wannan ita ce fatan shi, yawmal qiyama bai samu lada ba ko dis. To ina ladan karatun? Allah du ya bar ma wa'annan wanda yake son su yabe shi, ya je ya nemi ladan wajen su. Shi ma jarumin nan da ya jihadi, ya je jihadin nan aka kashe fi sabilillah, manufar shi a yaba, an ko yaba, Kowa ya yaba, an ce jarumi ne, namijin yaƙi ne. To gaskiya ba shi da ladan jihadin nan, sai dai je neme shi gurinsu wanda yake son su yabe shi. Shi ma mai sadakar haka, shi ma yana ta yi, ya yi da gaske, ya bayar nan, ya sadaka nan, ya taimaka nan, ashe a cikin zuciyar shi can a ɓoye ba shi manufar shi a yabe shi. To an yabe shi kuma kowa ya faɗi, kowa ya faɗi shi, an yabe shi. Saboda haka Allah bai karɓi wannan ladan ba yawmal qiyama, sai ya zamanto farkon wanda za a hasa wuta da su wa'annan iri uku da mutane, nas'alullah salama. To daga nan zaka san son Allah a zukatansu bai cika ba. Da sun so Allah, da za su ji kunyar su haɗa tare da Allah wani. Da sun yi aikin ya zamanto khalis lillah, ga sun yi aiki na gari mai girma wanda yake bai kamata ba wannan aikin a yi garwaye, a ce cikin sadakarka ga rabon Allah ga na wani, bai kamata ba. Kuma a ce mutum cikin ibadar shi wanda yake yi, a ce ga rabon Allah ga na wani, bai kamata ba. To amma a bayyane mutane ba sani ba, sun yaba, amma a cikin zuciya can a ɓoye Allah ya leƙa zuciyar shi ya gani haka ne, kuma sai Allah ya mai sakamako daidai da haka. Tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim. Inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqq fa'budillaha mukhlisan lahu ad-din. Fa'budillah mukhlisan lahu ad-din. Ka bauta ma Allah, ka keɓe shi da addini, ka keɓe shi da ibada, ka keɓe da akan abun da za ka yi ma Allah. Ala lillahi ad-dinul khalis. Ku saurara, addini keɓaɓɓe wanda ba wanda zai shiga sharaka da Allah, haka addini na gaskiya yake. Kuma wannan sura, Suratul Zumar, duk mafi yawa ayoyinta sun kawo haka. Yanzu a farkon sura an fara haka, za a ci gaba da haka, a tsakiyar sura haka, za a je har a kai ƙarshe. Duk za ka ji irin wannan maganar wanda za tana gwada haka don mutum ya san abun ba ƙaramin abu ba ne. Aya a cikin ayar can gaba ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu ad-din. Qul, ka ce musu, ya nabi Allah, ya habib Allah, ka ce musu, inni umirtu, ni an umurce ni, ma'ana Allah ya umurce ni, an a'budu Allah, in bauta ma Allah, mukhlisan lahu ad-din, in keɓe Allah da addini na khalis, ba wanda zai shiga, ba wanda zai sharaka Allah ko a ɓoye, ga na zuciya ma Allah ya gani, mukhlisan lahu ad-din. Wa umirtu an akuna awwalal muslimin, kuma umarce ni in zamanto shine farkon wa musulmi wanda za su miƙa wuya, su yarda da hukuncin Allah, su yarda da abin da Allah ya zaɓa, su ce za su yi abin da Allah yake so, ba su saɓa ba. Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ina tsoron in na saɓa ma Allah ko a ɓoye cikin zuciya, in na saɓa mishi ne abin da bai so, akhafu in asaitu, na saɓa, azabu yawmin azim, azaba wannan ranar mai girma, yawmal qiyama. Qul illaha a'budu mukhlisan lahu dini. Zan bauta ma Allah shi kadai, in keɓe shi da addini na. Abin da ake nufi dini nan fa bautar Allah, kadai ta Allah, shine tauhidi. Fa'budu ma shi'tum min duni. Ku kuma masu shirka, ku je ku bauta ma abin da kuka so koma bayan Allah. Amma ni dai ga abin da Allah ya umarce ni, ga kuma abin da zan yi. Yan uwa musulmi, abu ne ƙarara ya bayyana. Tun da dai an fara da farko, awwal man tusa'ar bihim an-nar, kuma mun ga ƙarshen ta masu ibada ne, masu aiki ne na ƙwarai, mujahidi da ƙari'i da mai yawan sadaka. Don haka a nan gurbin nan a dake gaskiya ikhlasi azizi ne, abu ne ƙarami wanda yake yana bukatan waiwaye da tunani da kulawa da shi fiye da komai. Saboda haka yan uwa musulmi, mu kula da shi, kan mu ɗauki abin da wasa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya wasifta shi, ya wasifta abu ne ɗan ƙarami wanda ya ɓoye, har Annabi ya kamanta shi bidabibin naml, jin takon kiyashi in yana tafiya. To yanzu kiyashi in yana tafiya, Cikin duhu yana tafiya akan dutse baƙi, in ya tafi ya wuce yana kusan ka ko wucen kunnenka, shin za ka ji tafiyar kiyashi dib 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 yana wuce? Baya yiwuwa ka gani. To inda ya ɓuyan nan, wannan shirkan ya fi shi ɓuya, ya fi shi ɓuya. Amma duk da ya fi shi ɓuya, ana cajin mutum da shi, kuma Allah zai akaza mu wanda duk ya san ya yi komin ƙanƙantar shi sai ya halaka. Da haka yawa musulmi, abu ne yana busa tireni da yawan karatu. Mu tuna ma kaina, al-shirku fi ummati akhfa min dabibin namlati sauda ala safa fi zulmatin layl. Dabibin namla, tafiyarta, wa yake jin tafiyar sukurniyar tafiyar kiyashi in yana tafiya cikin duhu? Baka ganin ta, baka san ta zo ba, a ce haka ji. Wannan abun mawuyaci ne gaskiya. Da haka yan uwa, mutum ya koma ga Allah, Allah ya ishe shi. Alaysa Allahu bikafin abda? Alaysa Allahu bikafin abda? Bala. Shin Allah bai isa ba ya kare bawansa? Allah bai isa ba ya ɗaukaka ka? Allah bai isa ba in ka yi dan shi, in yabo ne, Allah bai isa ba ya yabe ka? In wani abu za su baka, Allah bai isa, abin da Allah ya baka bai isa ba? Alaysa Allah bikafin abda? Wa yukhawifunaka billadhina min duni, suna tsorata ka da wani wanda bai kai ba a ce Allah, wanda bai taɓa halitta ba, wanda bai taɓa halittan wani abu ba, wanda bai cancanta ba a bauta mishi, bai kamata ma a tsorace shi. Can gaba surar dai tana nan, sai Allah ya ce: Qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurri. Ku faɗa mini, ku bani labari. Ara'aytum ma tad'una min dunillah, wa'annan wanda suke bauta koma bayan Allah, shin in aradani Allahu bi dhurrin, in Allah ya so ni da cuta ko ya ɗora min wani bala'i, hal hunna kashifatu dhurri, suna iya su zo su yaye wannan cutar? Suna iya su kare wannan musibar kar ta afku? Suna iya su kare ni, su hana wannan abun kai ya faru a kaina? Shin suna iyawa su yi wani abu a kai? Ba za su iya ba. Tun da ba za su iya ba, na menene mu mai da su wani abu? Na menene mutum ya zo yana bautar Allah kuma ya ce ɗauki wani abu ya ba wani? Na menene wa'ansu su zo cikin dare a ce wai mutum yana kamun ƙafa ga wani, ko yana tsoron aljani, wanda in ma an tsorace su, fazaduhum rahaqa, sai dai su ƙara musu, wal iyadu billah, cuta da bala'i? Saboda me? Saboda su bai su cancanta ba a bauta musu, bai cancanta ba a ɓangala a ɗauki haƙƙin Allah a basu. Wannan abun yana da haɗari. Ha Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayanin annan cikin surar dai, muna nan cikin ta dai. Allah ya ce: Amittakhadhu min dunillahi shufa'a, amittakhadhu min dunillahi shufa'a. Shin sun zaɓa ma kansu ko sun zaɓi daga cikin min dunillahi, kuma bayan Allah, shufa'a, masu ceto? Sun bauta ma wa'ansu, sun ce za su cece su, sun yadda wai wane zai cece su yawmal qiyama. Wannan aqidan mai gurɓata, wanda za a je kamun kafa gurin waliyi wane, wanda ana tsammanin wai gobe zai cece su, zai sa su aljanna yawmal qiyama, zai kuɓutar da su, zai cece su, zai musu kaza, zai sa su aljanna. Abu ne wawaye kaɗai suke yadda da shi. Am ittakhadhu min dunillahi shufa'a qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala ya'qilun. Allah ya bayyana: awalau kanu la yamlikuna shay'an wala ya'qilun, ba su mallaki komai ba kuma ba sa da hankali. Yan uwa musulmi, a bauta ma wanda bai mallaki komai ba, a bauta mishi har a yi imani cewar zai ceci mutum yawmal qiyama, zai sa shi aljanna. Sai Allah ya ce: qul lillahi shafa'atu jami'a. Ka ce musu ash-shafa'atu lillahi jami'a, duk ceto na Allah ne, har masu ceton ma Allah ne ya ba su. In kaga annabawa sun yi ceto, Allah ya ce ku je ku yi ceto. In kaga mala'iku suna ceto yawmal qiyama, Allah ne ya ce ku je ku ceta.
In kaga Allah shahidai suna ceto, Allah ne ya ce ma shahidai ku je ku yi ceto. To amma ceto haƙƙin Allah ne, a hannun Allah yake. Qul lillahi shafa'atu jami'a. Lahu mulku samawati wal ard, ya mallaki sammai da ƙasai duka nashi ne. Thumma ilaihi turja'un, makomakku ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana halin masu wannan aƙidar a duniya, kuma a wani gurbin da iko Allah kana ganin kamar su. Allah ya ce wa idza dhukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. In an ce tauhidi, kar ka bauta mu sai Allah. Yanzu mutum ne ya zo faɗuwa sai ya ce ya wane, ya ambaci sunan wani ko wani waliyi ko wani wanda yake kamar da yake faruwa, wa'ansu sai su ce ya waliyi wane, su ambaci sunan wani. Wa'ansu su kuma can kamar Rafida sai su ce ya Ali ko kuma ya Hussein ko ya Fatima. To in ka ce wane ce ya Allah, ce ya Allah, ka ambaci sunan Allah, me yake faruwa? Maimakon ya ji kunyar haka ya girmama Allah ya ce ya Allah, a'a, sai ran shi ya ɓaci, sai ka tadda wani kunci ya same shi, mai yiwa ya gaya maka wata magana mummuna. Dan haka Allah ya ce wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. Mara sai ran su ya ɓaci, zutacensu su ji ba daɗi da an ce ya Allah. To me yake faruwa kuma? Wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Amma in aka ce ya Hussein, hey murna, ya Ali sai ya murna, idza hum yastabshirun, ya murna, ya yi maraba da abin da ka faɗi. Ka duba wannan cuta wadda ta mamaye zutacen wa'ansu, har ya zamanto mutum baya bambantawa tsakanin garwashin wuta da dabino, baya bambantawa tsakanin ruwa da guba, baya bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya. To ku duba dai, wanda ya ce Allah, ai ya kamata a taimaka mishi. Wanda ya ambaci Allah shi kaɗai, ai ka san Allah ba abun wasa ba ne. Ka san Allah shi ya halicci sammai da ƙasai, shi ya halicci mala'iku da annabawa, shi ya halicci duniya, shi ya ce a bauta mishi shi kaɗai, kar a haɗa shi da wani. To duk sanda mutum ya ce ya harfu nida, kuma ya kiri wani banda Allah, kuma ya nemi ceto irin wanda ba mai iya sai Allah, ai ya san an yi kuskure a nan, an yi kuskure mai girma. To in aka tuna mutum, maimakon ran shi ya ɓaci, ya ce na tuba, na yi kuskure, koma ga Allah. To amma dai Allah nan subhanahu wa ta'ala ya tona musu asiri a cikin Alƙur'ani, inda mutum ya duba mai hankali zai gane. Wa idza dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. A wata ayar dai a surar dai muna magana, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul a ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Qul, ka ce musu, a ghayra Allah ta'muruni, shin umarni na kuke in bauta ma wani Allah? Ta'murun ayyuhal jahilun, ya ku jahilai. In dai ba jahilai ba, wa zai ce haka? Kuma ku umarni ku ce in bauta ma Allah? Har ma wani zai ce wannan ai ba ana ba bauta ba ce, ai wannan girmamawa ce. In aka zo faɗuwa, santsi ya ɗauki mutum ya ce ya wane, ya shehu. To so kuke nima in yi kaman ku in bauta mana Allah? Ai kira addu'a, addu'a ibada ce. Saboda kai yanzu ceto ne kake nema, ka ce ya wane ka agaje ni, ko ya ka taimaka. Wannan ai roƙo ne, ibada ce, irin abin da bai kamata ba a yi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Qul a ghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Allah subhanahu wa ta'ala can gaba ya ce balillaha fa'bud wa kun minash shakirin. Ka bauta ma Allah shi kadai, ka kasance kana cikin masu godiya. Shine ya kamata mu sani. Allah ya sa muna cikin masu godiya. Allah ya sa muna cikin masu bauta ma Allah shi kadai. Allah ya sa muna nesa da cikin masu garwaye, masu haɗa Allah da bayinsa. Allah ya sa ikhlasi cikin aikinmu na bayyane da na ɓoye jami'an. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.